الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ahalin wannan gari mai ɗimbin albarka, garin da ya cika da masoya shugaba, garin da ruhin san annabi ya zauna a ciki baki ɗaya, ina gaishe ku, ina mana sallama baki ɗaya ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine lokaci na farko da mahalicci ya kaddara zuwan mu wannan gari, kuma gaskiya ahalin garin nan matakin farko waɗanda suka fara ɗora ɗan bana gayyatar mu zuwa wannan gari, ina muku godiya ta musamman, kuma ina muku addu'a, kuma ina sa rai da cewa haƙiƙa akwai haske na ƙauna annabi a zuciyarku. Kun tashi musamman kun je Kano, an kai mun ziyara da kuma neman gayyata. To babban abin da bani sha'awa, na ce ina sa ran akwai ruhul mahabbati a tare da ku. Da yawa mutane idan sun shirya taro ko wani abu ya zo, sai idan abin bai yiwu a daidai sanda suke so ba, sai kaga gwiwarsu ta yi sanyi. Amma sai na ga ban ga haka ba a gurin mutanen Ramin Kura. Kullum an aka ce a ɗaga, sai su ce mun yadda a ɗaga ɗin, sai lokaci kaza mun yadda, sai lokaci kaza mun yadda. Wannan in ba ruhin mahabba ba, babu abin da zai sa haka. Isa tun da na taho na ce, ya Allah ka shaida na nufi garin masoya, ka yadda da wannan ziyarar da zan kai, kuma ka yadda da abin da in muka je Allah ya rabautar da mu da soyayyar shugaba. To idan aka duba za a gaba lokaci, ko lokaci ya yi kaɗan, ko da dai ko da a ce da magariba za mu zauna a nan mu kai asuba, shi ma ba lokacin. Ko da dai a ce yau za mu zauna ba za mu tashi ba sai rana ita yau, shi ma ba lokacin. Saboda me? Saboda zancen annabi. Wani mai yabansa yana cewa, ya Rasulallah, na gano wani ilimi a kanka. Ɗalibai suka ce, me ka gano malam? Yace, na gane cewa da a yi magana a kanka da a yi shiru duk abu ɗaya ne. Da ka yi magana da ka yi shiru, idan a haƙƙin manzan Allah ne, to ba bambanci. Saboda duk abin da za ka faɗa, Ubangiji ya faɗa abin da ko za ka mutu ba ka iya faɗarsa ba. In kuma kai shiru, to ya ci gaba da hauhawa mukaman da ko za ka yi magana ba ba za ka faɗa ba. Wannan shine shugaba malam. Mutanen Ramin Kura, Ku ƙara himma. Samari, kun ga yanzu a duniya ba tsofaffi da yawa, sai yan kaɗan. Yanzu lokaci ne da samari su ne gurguzu a duniya, su ne mafi yawa a duniya. Kowa ya san tsari da a shekaru kaman 50 da suka wuce, sai ka ga kaman dattijai sun fi yawa, amma banda yanzu. Yanzu yara ne. Shi kuma yaro so ake yi ya kama hanyar gaskiya. To akwai hanyar gaskiya in ba manzo Allah ba? Malam, a cikin sunansa fa zaka ji sunansa Sayyidina Siratul Lahi. Shi kaɗai aka ba wannan, shi ne tafarkin Allah. Duk duniya za ka ga kowa sunansa ƙwaya ɗaya ne, ko ba ka ba ne? Yanzu nan kowa nan ka sani sunansa ɗaya ne tak, wanda dai iyadda kuma ike so iyayensa suka samar ƙwaya ɗaya ne, dai na tsokana kuma ko wanda wani ma baya so a gaya mar ko, amma banda shugabanmu sunayensa ba iyaka. Da muka shiga masallacin Madina, muna shiga babu salam, sai na ce da wani, duk da dai ba a san yawan magana a nan, amma bari in nuna maka. Kalli daga nan bakin ƙofa, sai ga an rubuta hazihi asma'un nabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Muhammadun, sayyidina Ahmadun, sayyidina Hamidun, sayyidina Mahmudun, sayyidina Ahidun, sayyidina Wahidun, sayyidina Mahin, sayyidina Hashirun, sayyidina Aqibun, sayyidina Daha, sayyidina Yasin. To haka aka kewaye bangon alƙibla a masallacin Annabi. An ka zo daidai sunan da aka rubuta sayyidina Sahibu Saifi, to shine a daidai inda da za ka ja wannan sunan sai ka taɓa fuskar shugaba in ka shiga masallacin Madina. To kaga shi sunayensa ba kaɗan ba ne. To masana suka ce yana daga abin da yake nuna martaba abu ya zama ba suna ɗaya ne da shi ba. Sunansa Sayyidina Qadamu Sidikin, shine Qadamu Sidiki, kuma shine Sayyidina Rahamatu. Sunansa Rahamatu, rahama. Allah ne ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan annabi, jama'a, idan duk baka fahimci abin da zan faɗa a nan ba, to ka fahimci ƙarshen saƙon da nake so in tura ma, in tafi in bakka da shi har ka je ka gamu da Allah, shine ka gane manzon Allah ba irin kowa ba ne. Yawwa, kuma a nan zamanmu ba mu zo nan don mu faɗi sunan kowa ba, ba mu zo nan don mu ce suwa na mutanen kirki ne ko suwa na mutanen banza ne, ba don haka muka zo. Mun zo ne nan shauƙan wa mahabbatan li rasulillah, don soyayya shugaba, domin mota jididin sunansa muka zo yi a nan, domin sunansa Sayyidina Muhammadu. Ka san ma'anin Muhammadu? Shine abun yabo. Allah ne ya sa masa wannan suna. Ka san suna akwai mai fassara, akwai wanda ba shi da fassara, ko? Yanzu kaman Musa, in an ce faɗi fassararsa, kaga baka sani ko? Kaman Yaƙub, kaga baka san fassararsa ba. Kaman da yawa sunaye ma ga sunan iri-iri, zaka ga su ba fassara ce da su ba, kawai dai wani alama ce ta wannan mai sunan. Amma shi shugabanmu gaba ɗaya sunayensa masu ma'ana ne, kuma kowane suna ba a sa masa wannan sunan ba sai dan ya siffanta da wannan sunan. Yanzu kaga Shugabanmu wanda ya halicci sama, ya halicci ƙasa. Yanzu da Allah, ƙarfin da aka yi amfani da shi aka halicci wannan ƙasar wani iri ne? Kai a ganin ka ya mai wannan ƙarfin yake wanda ya yi wannan ƙasar? An mu can gari ba mu san girman ƙasa ba, kunan kun san yadda take. Kuna yin noma, kuna yin abubuwa a ja'ibu iri-iri, kuna gani. Yanzu a tunaninka, wanda ya halicci wannan ƙasar ya ƙarfinsa yake? Eh, zai kwatantu? Wanda ya halicci ita kanta ƙasar, ka iya kimanta girmanta? Eh, wanda i wannan ƙasar iwa kansa kirari ya ce shi ne ziƙuwatin, eh, ziƙuwatin, inna Allaha huwar razzaku zulquwatil matinu, shine sarkin ƙarfi. Saboda ƙarfinsa ne isa yayi ƙasa, ƙarfinsa ne yau duk ya halicci mutanen nan. Dangwanintarsa kowanne tasa siffar daban, ba ta yi kama da ta wannan ba. Kuma har abada yawan siffofi ba za su ƙare ba a gurinsa, don ikonsa, don iyawarsa. To ka ji da kyau, da ya tashi zai siffanta shugaba Sidi Muhammadu, wanda muka zauna nan don niyyar mu ambaci sunansa mu tashi, sai ya ce innahu laqawlu rasulin karim. Sai me kuma? Zi quwwatin. Annabi fa Allah ya ce shi ma zi quwwatin ne, sarkin ƙarfi ne. To ya ganin ƙarfin annabi yake kai a ganin ka? Yanzu daga nan kan ka shiga masallacin Madina kilomita nawa ne? Amma yanzu ji kake kama a nan aka halicci shugaba. Wani irin ƙarfi ne wannan? Saboda haka jama'a, wannan shine shugaban wanda ka dawo cikin hankalinka ka nutsu cewa yanzu nan kowa ba musulmi ba ne a nan, duka musulmi ne. Kuma dukkaninmu nan kowa ya san in za a shiga addinin musulunci sai ka yi kalmar shahada, ko? Kalmar shahada ai kalmomi ne guda biyu, ko? Ta farko ita ce la ilaha illallah, ita ce tafi kowace kalma tsada a duniya. La ilaha illallah ita ce kalmar tauhidi. Amma yadda ka san idan ka je kasuwa ka ba da kuɗi ka ce a baka takalmi, ka miƙa kuɗin, guda nawa za a baka? Eh? Eh? Yawwa, ai ƙwaya biyu za a baka. An taɓa samun wanda ka je ka miƙa kuɗi ya baka guda ɗaya? Ka ce ina ɗayan, ya ce shi ma ya ka biya kuɗinsa? Eh? Ai ma'ana in dai za ka sai takalmin nan guda biyun za a baka. To haka in dai za ka shiga musulunci ya ka faɗi biyun nan. Sai ka ce la ilaha illallahu. To in ka yi shekarar miliyan kana cewa la ilaha illallahu, Allah yana sauraron ka yana cewa to ƙarasa in ji. Ƙarasa in ji. An ka tsaya iya nan, ya kaje sai ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Ku masu laifi ku ware kanku. Sai Allah ya ce kai ma ina, ya ce ni fa na ce kai ɗaya ne, ya ce a baka faɗa ba. Ya baka faɗi masoyina ba. Baka faɗi shugaba ba. Sai kuma ka ce Muhammadun Rasulullah. Wannan shugaba jama'a yau shine abin da Allah yake so kowa ya tashi daga bacci, kowa ya farka. Kar ka manta shine ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi Amma kan ya baka wannan command ɗin ya ce kai masa salati, sai da ya ce da kai inna Allaha yusalli wa mala'ikatuhu yusalluna 'alan nabi. Allah ya ce ni kaina da bana tsoron kowa, ni ake tsoro. Ba a tambaya ta, ni nake tambaya. Ba a yin komai, ni nake yi. To aiki na yi wa wannan annabin salati. Ya kake ganin wannan mukamin? Eh? Sai ce bayan na yi salatin ni kaina, duk mala'ikan da na halitta yi salati yake masa. Ya ce to amma ku ba kowa da kowa zan kira ba, shi yasa ba zan ce ya ayyuhan nasu ba. Abin da zan ce ya ayyuhan lazina amanu, ya ku mu'minai, sallu alaihi, ku dinga yi masa salati, kai ta yi masa salati. Dalili, saboda nan zaman nan temporary ne, to ka ci gaba da yi wa annabi salati. Yan uwana, wannan babban saƙo na ɗauko shi na taho muku da shi. Kowa ya zama tauraro a cikin yi wa manzon Allah salati. Kullum ka yi wa annabi salati, kar ka gaji, kar ka yi wasa. Kuma kullum ka dinga jin annabi a zuciyarka, kullum ka karɓi da shi, saboda akwai ranar amfani, akwai ranar tafiya doguwa, akwai date. Jiya a unguwan Bawa na gaya musu, ya faɗi hadisi kuma kowa yana ganin hadisin nan ƙarara. Duk mutumin da za a haife shi dama zai tafi wasu zango-zango na rayuwa na halittar cikinsa, yana cikin cikin mahaifiyarsa, ya kwana 40, ya kuma kwana 40, ya kuma kwana 40, sai ya aiko mala'ika ce ya busa masa rai. Daga nan ya fara motsi a cikin mahaifiyarsa. Idan ya fara motsi, sai a aiko mala'ika, sai a ce Allah ya ce ka buga masa stamp guda huɗu. Stamp na farko akwai lissafi a jiki. Stamp na farko, duk abin da za ka kashe a duniya ina jikin wannan stamp ɗin. Duk kuɗin da za ka kashe ina jiki. Duk arzikin da za ka yi ina jiki. To sai a buga maka kaman wato tela ta banki. To ita ya fi ƙarfin telar banki. Ruwan da za ka sha, iskar da za ka shaƙa, takawar da za ka yi, abin da za ka gani, lafiyar jikinka, duk ba arziki ba ne? To a jikin wannan stamp ɗin da suna nan. To sai Allah ya ce a buga ma, ya buga maka arziki. Wallahi ko kana so ko baka so, idan a wannan rana an buga ma stamp ɗinsa, to ko a ɗaki kake sai arzikin na ya zo ya same ka. To stamp na biyu sai a shi date ne a jiki, ranar mutuwa tana nan, kowa an buga matasa. Shi sa aka yi tambaya, malamai suka ce wai a duniya wani abu ne ya fi komai daɗi? Wannan ya ce naman kaza, wannan ya ce kifi, wannan ya ce abin nan kaza, kowa ya faɗi nasa. Wani ya ce a'a, duk ba ku faɗi mai daɗi ba. Meye mai daɗi? Shine ya ce rashin sanin ranar da za ka mutu. Shine a doron ƙasar nan ba abin da ya kai daɗinsa. In kuma kana so yau gobe da daddaren ka kwanta a gaya ma naka ran da za ka mutu. A kaga daga ran na rashin lafiya ta samu. Eh, a ce nan da shekara 2 da kwana 25, to ran nan ne za ka a sa maka farin likafani, kuma a yi ma sallah, kuma a kai a raka ka. Ka yadda a gaya maka? Yanzu takarda ce aka ce kowa an kafa ranar mutuwarsa, ka je ka gano naka? Eh, ba za ka gano ba ko? To amma kowa an buga mai wannan stamp din. To sannan kuma an rubuta wa kowa gidan da zai koma. Aljanna mutum zai shiga, Allah ya samu na ciki. A'a, ba wannan mutum zai shiga ba, Allah ya kiyashe mu.
To hudun nan kowa sai an masa. To dan Allah, wannan tafiyar da za ka yi ta ajalu ɗin nan, to kar ka yi wasa da ita. Kar mu yi wasa da ranar tafiya. Ranar tafiya tana nan. Ka yi wa manzon Allah salati. Addinin da izo mana da shi, mu riƙe shi hannu biyu, mu riƙe shi da kyau. Sannan duk juyin duniya, kada mu sharri a duniya. Kar ka yi sharri. Hasken annabi ya shiga zuciyarka. Tun ka neman salati, wata ran Allah zai yayi hijabi ma ka gan shi. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya sa masa suna Muhammad, abin yabo. Duk inda zai zo gurin, to yabo ne. Yanzu wannan taron da muka yi, dan Allah, a ce yau ɗin nan babu wani dalili da isa muka yi wannan zaman, an yi ne dan a girmama annabi. Dan Allah, ba mu jaddada sunansa ba na Muhammadu? Eh, ai mai wannan sunan shi ya cancanta a yi masa wannan abin da. Nan ba labarin kowa a nan sai Kamilu Zati, saboda sunan da Allah ya samar na cewa shi abin yabo ne, kuma abin yabon ba daga lokaci kaza zuwa iya kaza ba, tun daga ran da aka yi shi har zuwa tashin kiyama shi abin yabo ne. Yan saboda sunansa na Muhammadu. Annabawa baka ji kowa kiran sunansa Allah yake ba kai tsaye, sai ka ji ya ce ya Yahaya. Yahayan nan fa aka nuna ma mukaminsa, wallahi sai ka mutu, saboda annabi ne mai girman daraja. Amma saboda Rabbu zai magana da shi, sai ya ce ya Yahaya, kai Yahaya, sai sun koyar da kai. Ya Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Ya Zakariya'u, Allah ne fa. To yanzu mai iko sai yana cewa ya nabiyullahi ya Zakariya'u, ya ce ya Zakariya, inna nubashiruka bi gulam. Sai ya ce ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Sai ya ce ya Adamu, uskun anta wa zawjukal janna. Adamu fa zai ce, amma ka taba jin ya ce ya Muhammadu? Sai dai kaji ya ce ya ayyuhar rasulu. Allahu akbar. Yan sunan Muhammadu bai bayyana ba, ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhal muzammilu. A sura ɗaya sai da ya kira shi sau biyar, ya ayyuhan nabiyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. To sai wani ya ce, ah, to ai dai ya faɗi sunansa a Ƙur'ani. Ya ce eh, zo mu je mu ga ai na ya faɗa. To duk inda ya faɗa sai da ya bashi lambobin girma. Sai ya ce Muhammadun Rasulullah. Ko huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala din kullihi wa kafa billahi shahida. Sai me kuma? Malam, ka taba jin ya gaya wani haka? Sai kuma ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun, wa ma Muhammadun illa rasulun. Wannan shugaba Muhammadu kenan. Sai kuma ya dawo ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. So yake kowa ya ji me yake gaya mara, dan an tashi kiyama sai mai ga wanda itaka masa wannan jallayi ya ga ya za yi da shi.
Isa ƙarara igaya wa mutanen duniya, yau mai izin ya wadda lazina kafaru wa asawur rasula law tusawwa bihim al-ard. Allah ya ce kaga wannan ranar da zan tashi kiyama, duk wanda ya kafirci, duk wanda ya saba maka ya Muhammadu, Allah ya ce wallahi sai yayi burin ina ma ban yi shi a duniya ba. Na haka shi yasa da Allah jama'a, lokaci yayi nisa yanzu. Duk mutumin da ya saba wa annabi ba zai shiga aljanna ba. Duk mutumin da baya ganin girman manzo Allah ba zai shiga aljanna ba. Ita aljanna an tanade ta ne don waɗanda suka sallama wa shugaba. Isa lamarin annabi ba wasa ba ne jama'a. Lamarinsa ba wasa ba ne. Kowa ihimma ya ga kafin ranar barinsa duniyan nan, point ɗin da ake nema a fada Allah na muhabbarsa ya zama ka same su. Ai yanzu dai in da ba a san point ba, yau an sani ko? A ce ai yan wasan ƙwallo sun samu point kaza, point kaza, point kaza. To ka yi ƙoƙari 'yan duniya su samu point a inda suke so, kai ka ci ƙwallo a cikin isa. Shehu Ibrahim ya ce ala bajalil muqtaru duna suwa'ihi ala bajalil mahmudu ma'ash aishu. Ce a kanka na ci ƙwallo don kowa ya je ya kuɗi, ni ba ruwana. Kowa ya zama shugaba a duniya, ni ba ruwana. Amma ni dai in samu ƙaunarka ta haƙiƙa. Shi ne magana, shi ne abin da ba za ka rabu da shi ba a nan duniya, ba za ka rabu da shi ba a gobe alkiyama. Shi saboda haka sai ka ji Ubangiji yana faɗar haka. Malam, a guri na huɗu, abin mamaki, inda Allah ya faɗi sunan shugaba, sai ka ji ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala me? Ala Muhammadin. Sai ce wa huwal haqq. Kaji fa an firgita duniya mala. Ubangiji ya ce waɗanda suka yi imani ala Muhammadin. Sai wani ya ce to abin ji ya ce rasulu ba a nan kuma. Sai ya ce a baka ji ya ce wa huwal haqqu ba? Kaji fa yanzu da ya ce ma rasulu ne shi, ya ce walakin rasulallahi wa khataman nabi'in, amma yanzu sai ya ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Maimakon mu ji an ce wa huwa rasulullahi, sai ya ce a'a, wa huwal haqqu, shine ma alhaqqu. Sai mutane su ce to ai kanmu ya gigice kuma. To me gigita ku? Mun ji ka ce zalika bi anna Allah huwa alhaqu, ka ce kai ne alhaqu, ya ce shi ma shugaban haqqu ne shi ma. Ba komai, wannan ya gigita ku, ku ci gaba da salati kurum. Abin ne idan za a yi zancensa, an Allah zai zancensa, sai yi zancensa ba da duban wai ko za ku gane ko ba za ku gane. In dan mu gane ne ya ce wa huwal haqqu. Ai Allah shine alhaqqu. Yace dan kan ma ku ɗauka cewa ma wai ko ba a sani ba aka faɗa ce zalika bi annal ladzina kafaru tabu'ul batila wa annal ladzina amanu tabu'ul haqq. Yace kun ji na koma maimaita ko? Annabin nan shine alhaqqu. Yasa a cikin sunayensa da aka kewaye wannan gabas ɗin ta masallacin Annabi, zaka ga an rubuta sayyidina haqqun, shugaba gaskiya, eh, shugaba haqqu. Yasa wallahi dan uwa, ko hira ake a majalisa, in ka ji za a yi zancen annabi, ka gane waɗanda za su yi zancen ba su san shi ba, ka tashi ka tafi gida. Ka tashi. In a rediyo ne ka kunna, sai ka ga wanda za su ji zancen da aka ɗauko ba zai dace da shugaba ba, kashe. A'a, wayar ka ce kana scrolling, sai ka ga wani zai zancen annabi, in baka gane shi ba, in maza ka wuce, dan ka jefa ma wata kalmar da in tai ma sartse, wallahi sai ka shiga wuta wallahi.
Kar ka yadda annabin dai da zai ce ina so dukkaninku ku sahabbaina, kar wani izo ya ɗauko maganar wani ta suka i gaya mu, dan kar ije ya halaka. To kai yanzu ka yadda wani kuma i gaya wa manzon Allah magana ka ji? Ka san hujjar da zaka gaya wa Allah ya ƙyale ka? Annabin da ya faɗa mana cewa da zarar ka shiga kabari an danne ka da tukwanen nan, mala'ikun da za su fara shigowa ce maka za su yi ma ilmuka bi hazar rajul, ce me ka sani game da wannan malam? Kana buɗe ido annabi zaka gani, ce ka san shi? To nan kuma duk magana ta ƙare. Amma kana jiyo abu daga nesa, to yau yaƙi ya ci ka. To kar ka yadda a je wannan gurin kai shiru. Wallahi duk mutumin da bai ci wannan jarrabawa ba, ba zai daɗa yin farin ciki a duniya ba. Sau da haka annabi ba abun wasa ba ne, manzo Allah ba abun wasa ba ne. Shi Allah bai yi shi don wani abu ba, ya yi shi don bayi su gan shi su girmama shi. Isa ya ba shi wannan sunan Sayyidina Muhammadu. Kullum ka girmama annabi, kullum ka yi masa salati, kullum ka dinga jin girmansa a zuciyarka. Shi ba a halicce shi don wai ka zo majalisa ku dinga zancen ai manzon Allah ya ce kaza, manzon Allah, ba ruwanka da wannan. Mafi sharri a ce kana siyasa, ana zancen siyasa ka sako shugaba, mutum ya taya wa kansa bala'i. Shugaba abin girmamawa ne, abin girmamawa ne. Saboda haka tun farko Ubangiji ya yanke wa kowa, ka san ai ya ce a so shi ko? Ko? To soyayyar wace iri ya ce? A wajen imani da takawa, a wajen takawa cewa ifa taqullaha mastadatu, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikonku. A wajen san manzo Allah fa, eh, a wajen san annabi, shi san annabi kamar yayi ce ka so shi, cewa i ka so shi sama da mahaifinka da mahaifiyarka. Ka dan Allah dai ya ce duk in kana son albarka ka bi wa'annan dattijan ko? To mutum ɗaya ne a gaban su, shine Annabi Muhammad. Ka san albarka iyaye ko? Duk mutumin da yake so ya albarka a duniya ya bi iyayensa. To wanda yake gaban iyaye idan ana zancensa ba a magana iyaye sai Annabi Muhammad. Aji. Idan ka ci wannan jarabawa, manzan Allah ya zama gaban gaba a gurinka fiye da iyayenka, sai Allah ya ce ƙaro gaba. Dan ka fifita shi akan iyayenka, to ka soma ba da ansa jarabawa dai. Ka ansa lam, ka san a makaranta duk wanda i boko za a ce akwai question 1, a ƙasanta kuma akwai A, B da C ko? To shikenan ka ci yanzu, ka ci lamba ta farko, annabi shine gaba a gurinka fiye da iyaye. Sai Allah ya ce to matso gaba, sai a karo maka 'ya'yanka da ka haifa, ce wayannan fa da su da annabuwa ka fi ƙauna. Ka sa kanka ɗakin jarabawa, da 'ya'yanka da sayyidul wujuduwa ka fi so. To sai mutum ya ce na fi ƙaunar manzon Allah sama da 'ya'yana. Allah ce ka ci jarabawa ta biyu, kuma matsowa. Sai ka ga hoton matarka da matanka gaba ɗaya, wayannan fa da su da sayyidul wujuduwa ka fi ƙauna. Sai mutum ya ce wallahi na fi ƙaunar manzon Allah sama da wayannan matan da na aura. Sai Allah ya ce ka ci tambaya ta biyu, ta uku, matso gaba. Sai ka ga hoton 'yan uwanka tun daga na farko har na ƙarshe. Ce wa'annan fa, mutum ya ce na fi ƙaunarsu, na fi ƙaunar manzan Allah sama da su duk gabaki ɗayansu. Allah ya ce ka ci ansar tambaya, ka ci jarabawa ta huɗu. Kana matsawa Sai ka ga gaba ɗayan al'ummar ka gaba ɗaya nan 'yan ramin kura gaba ɗayansu, Allah ya nuna masu da wa'annan da wannan shugaban wa ka fi so? Ai kaga abu yana ƙara girma ko? Sai ka ce na fi ƙaunan manzan Allah sama da 'yan ramin kura duka. Allah ce ka ci jarabawa ta biyar, matso gaba. Malam, sai ka ga an nuna ma hoton First Bank, ga sunanka, ga akawun ɗinka, ga kuɗin nomanka gaba ɗaya, buhunhunan masararka da dawarka da komai. Allah ya ce wannan za ka iya rabuwa da su akan wannan? To sai ka ga mutum kuma idansa ya soma ja kuma. Sai ka ga hankali ya soma gigita. Sai ka ga hoton ATM ɗinka, wannan fa wanda kake sa kuɗi fa, da wannan ka san an taɓa wasa da wannan abu? Ko yanzu ka je da wannan wace da Allah ajiye min ATM ɗin nan na karɓa, ka taɓa ganin an yi haka? Ko ka taɓa ganin irin wasan nan da ake yi, mutum ya sa hannu a juya ya zari ATM ɗinka ya tafi gida? Ka yadda wannan abin wasa ne? To a janibin annabi sai aka ci jarrabawa a kansa tukunna. Kuɗinka ba sai ka zuba sa baya, Kamilu Zati ya dawo gaba. To shikenan, sai hanyar samun kuɗin, sai a ce ka ci jarrabawa ta shida, matso gaba. Shine wata jaratun takshona kasada. Sai kuma hanyar kasuwancin naka ma gaba ɗaya, an kai ma'aikacin gwamnati ne, sai a nuna ma ofa ta aikinka, za ka iya yayya ga ofan nan akan annabi? Ko kuma ka ga kantin da kake siyayya, ko kuma gonarka da kake samun kuɗi, za ka iya haƙura da ita saboda shugaba? Ce eh, ƙwarai kuwa. Sai kuma gidaje, ka san in ka je duk wannan faɗuwar da tashi ka gama, abu na ƙarshen saman sama da ake yi, sai kuma ka fara neman masu sai da filaye. Ko fili nake so, sai a siya, sai a zo a gina gida, sai a yi aure, an je mun ta mukami ko. To shi wannan gidan, sai Allah ya ce da wannan gidan da annabuwa ka fi so? Akan wannan, akan annabin nan ka iya haƙura da gidan nan? Eh, ka ce na yadda. To shikenan, duk ba ka ci jarabawa ba, sai Allah ya ce matso, akwai sauran jarabawa. Jarabawa ta gaba, sai ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Malam, jarabawa ta gaba kawai ranka zaka gani a haka. Allah ce da wannan ran da wannan annabin wa ka fi so? Ka san shugabanmu shine aula bil mu'minina min anfusihim, aula bil mu'minina min anfusihim. Ka san fassara ayan nan? Fassara ta fa shine idan saura minti 2 ka mutu saboda kishirwa, sai ka samu ruwa, me za ka yi in ka samu ruwan nan? Ba sha za ka yi ba? To sai ga manzo Allah ya zo, wanda Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Yana zuwa, to yanzu ubangiji zai ce to bari in ga me wancan zai yi. Shanya ruwan zai ga annabin a gabansa, ko haƙura zai ya mutu ya bawa annabi ruwan ya sha? Kana shan ruwan nan ka faɗi. Abinda Allah yake jira, ka ɗauki ruwan nan ka bashi ya sha, kai ka mutu. Kaji, idan ya ga matarka daga nesa ya ce ga wata can ina so zan aure ta, ashe matarka ce, to ba ka da mata yanzu, saboda aulabil muminina zai auri matarka. Amma tun da yake kuma bai taɓa yin haka ba. Ran cikin jikinka, idan aulabil muminina ya zo, kana cikin inuwa, rana ta kai digiri 55, zafi ya gigita duniya, ka sami inuwa. To sai ga shugaba ya zo, To tashi za ka yi daga inuwan nan ka koma rana, shi kuma ya shiga inuwan nan. Shi sa wai ran mumini akan annabi wani abu ne da ake ta cece ku ce a kai. Shi musulmi fa dama ya salwantar da ransa akan annabi. In rai ya tafi sai wani ya zo ya kama, sai ya ci gaba. Saboda haka jama'a, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. Yanzu dai yana daga babbar aya, idan mutum ya bi shugaba, ƙasa zai yi ko sama zai yi? Yanzu da Allah mu ɗauki babban misali guda ɗaya da Shehu Ibrahim. Mu ɗauki misali ƙwaya ɗaya tak na natijar san annabi da ake samu idan an bi annabi, ya ake zama. Kalli Shehu Ibrahim, yana cewa ara kulla insanin buli bi mahabbatin. Kowa a duniya akwai bala'in da aka cilla masa a zuciyarsa. Wa kullum wa lailahu, kowa da lailarsa. Ya ce wa ɗaha bala'i, ni kuma shugaba ne tashin hankali na. Baka ga yadda ya zama ba? A wani lungun ne ba a san sunansa ba? A wani saƙon ne sunansa bai je ba? Da me i zama haka? Da shugaba ya zama haka. Tambayar da aka yi masa, ma hiya shakhsiyatu tarihiyya allati nalat ijabakum aksara min ghairiha? Me kafi ƙauna ne a duk duniya? Sai ta kyawaye ke Sayyidi Muhammad bin Abdullahi khatimun nabi'ina wa imamul mursalina kadan. Shi aka fi so. Baka ga yadda ya zama ba? Baka ga ƙarfin da yi a duniya ba? Ba da komai ba kuwa. Yana cewa fali izzatun bil Mustafa duna ma gamzi. Ni buwayen nan da kake gani da annabi ne, da shugaba na same ta, ba da tarin ilimi ba ne, tsananin ƙaunar shugaba ce. Don duk wanda ya so annabi, to yanzu shi Allah yana dubansa wannan ɗin. Yasa da kake gani shugaba ba wasa ba ne mala. Ba kowa Allah yake nufin ya ba fahimci sha'anin manzo Allah ba, sai in Allah ya ga dama. Da haka yasa na ce mu ce alhamdulillah. Wannan arziki ne daga Allah, arziki ne daga Allah. Saka ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fit tawra. Wannan shine annabi. Da haka kuma Allah ya ce litu'minu billahi wa rasulihi, sai ce wa tu'azziru. Ai saƙon majalisin da muke yi a gun Ashafa da sauran maulidai ba yana zuwa ba? To ba ku ji wannan ayar ba? Wa tu'azziruhu, haka shi Allah ne faɗa. Yace na ce ku yi imani da Allah, ku yi imani da shugaba Annabi Muhammadu. Sai ce wa tu'azziruhu, ku ƙarfafa shugaba, wa tuwaqqiruhu, ku kai matuƙar ƙarfin ku wajen girmama shi. Allah ne faɗa, ba fa karatun jarida ba ne wannan. Wannan wanda ya halicci sammai da ƙasai ne ya ce haka yake so a yi wa annabi. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Saka ji Ubangiji yana cewa duk wanda ya cuci annabi sai na kona shi. Wallazina yu'zuna, ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulallah. Ku yanzu a hankalinku ko cuci annabi? Eh? Saboda haka shugaba abin girmamawa ne. Makarantunmu, yaran nan namu, mu dinga koyar da su siffofin annabi da ɗabi'o'in annabi da halayen annabi da al'amuran annabi. Mu koya musu su dinga yawan salati. Mu a kayin kanmu, kowa ya ɗauki ɗabi'ar annabi ya lulluɓa da ita.
Shugaba shine babban buƙatarsa da ka wayi gari ka buɗe idonka cikin al'ummar da kake, to wani abu za ka yi na kawo alheri cikin al'ummarka? Ka zama halifan annabi kenan. Amma da zarar an so mu haɗa baki da kai ana cuta, to kai ba wakilin shugaba ba ne. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Wannan gari Allah ya ƙara masa albarka. Wannan gari Allah ya ƙara masa matsayi, saboda ruhi na san annabi ya ƙaru, ya ƙara yawa. Kowa dai ina dai maimaita mana, tun da Allah ya ce ya nema salati, yana girmama shi, yana azzama shi, ya ce mu girmama shi, mu azzama shi. Kowa ba ya ga irin yadda Allah ya ba. Yanzu sanda itashi ya tafi ɗa'ifa, ya yi tafiya doguwa a ƙafa don ya kai saƙon Allah. Da ije ɗa'ifa kwanansa wajen 3 yana kiransu su taho ga Allah. Amma kuma ikon Allah, ba abin da kake gani sai ruwan dutsuna daga sama. Ana jifansa, ana kai masa jifa, ƙafarsa tana jini. Cikin tashin hankali sai ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya ce, ya Allah, a cikin addu'a yana ce, in lam taku ghadbana alayya fala ubali. Ya Ubangiji, na zo kiran bayinka su bi ka, amma sai duwatsu sai jifa. To Allah, in dai ba fushi kake da ni ba, ni wannan abun ba komai, na yadda. Da idawo gida me ya faru? Ba sai da Allah ya yi abin da har a tashi kiyama wannan ilimin ba zai gano ba. Me ya yi cewa a ɗauko shi ya shiga cikin sammai bakwai a dare ɗaya ije ya dawo. Sammai bakwai fa, sammai bakwai fa. Nan ina jin masana kimiyya jiya na kunna a wayata na ji sun faɗi cewa an ka tashi a nan an kai tafiyar haske. Ka san gudun tafiyar haske ko? Gudun tafiyar haske. Shi gudun tafiyar haske duk sakan ɗaya kilomita 300,000 za a ci. Kama a sakan ɗaya ka je Lagos sau 300,000 ka dawo. Zai yiwu? To wai a gudun haske idan za ka yi tafiyar, suka faɗi wani gu a sama, suka ce a minti 3 da ɗan wani abu za ka taɓa rana, in dai a gudun wannan ne. A minti 3 za ka je ka taɓa rana. A gudun haske duk sakan ɗaya za ka ci kilomita 300,000. To suna faɗa, to gaba da rana za ka yi kaman awa 1, gaba suka faɗi wani gu za ka yi awa 10, suka faɗi wani gu za ka yi awa 20. Sai da suka faɗi wani gu a sama wanda shi kuma ba a je sama ta ɗaya ba har yanzu. Amma wannan gudun da za ka je a saman nan, a tafiyar haske duk sakan ɗaya sai ka ci kilomita 300,000. To ba za ka je wannan ba sai bayan shekara biliyan 46. Biliyan 46. Shekaru biliyan 46. Ai kaga duk dangin kama sun ƙare sun zama ƙasa ko? Ita ma duniyar mun tashi a lokacin gaba ɗaya. Wai baka ƙarasa can ba. Shi ku shugabanmu dan Allah ya ce ku zo ku ga ko shi waye. Sai dinga subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. Sai ce wannan ya kewaya wadda iya ban ƙasa kenan. Ku zo ku ji hawansa sama. Sai dinga cewa wan najmu iza hawa ma zalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa. Yace wa huwa fil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini fa auha ila abdihi. Wai zai gane nan wannan annabin abun wasa ne? Wannan shugaban abun wasa ne? Sai da ya tsallake duk inda ka san mai nisa ne a sama, a wannan daren annabi ya tsallake wannan gurin. Kuma ije idawo ba ya awa ɗaya ba, don ƙarfinsa, don mukaminsa.
Yisa wallahi tallahi malam, ba za ka gane matsayin kai masoyin Annabi ba ne sai ran da aka tashi alkiyama. So shi da kyau, girmama shi, kada mu yi wasa. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana soyayya. To duba da yanayin lokaci kuma za mu koma can samu naka, za mu koma, za mu je da daddare kuma a yi wani maulidin daban kuma. To insha Allahu lokaci na gaba ba zan dawo Ramin Kura da rana ba, sai dai da daddare, dan a yi maulidi a samu tsawon lokaci ana ta yin zancen Annabi, domin shi zancensa ana yi yanzu nan kowa ruhinsa Allah ne san iya tafiyar da yi. Shi ka san bambancin zancen Annabi da waninsa kenan. Shi ana zancensa tafiya faki, ruhinka sama-sama yake yi. Yasiruna sairan fil majalis fa ajaban li sayr julusin yashbihuna sukhura wa qadratahu fi tilka rawda ma'arifin tarahum sukutan wal maqamu mushira. Saboda haka wannan tafiya kenan, sirrin manzon Allah ne. Saboda haka ƙarshe saƙo na gare ku baki ɗaya, yan uwa, kada mu yi ƙasa a gwiwa wajen yi wa shugaba salati. Kada mu yi ƙasa a gwiwa wajen ganin girman manzan Allah. Kada sunan shugaba ya zama abun wasa a gare mu. Addinin Annabi kar ya zama wasa a gare mu. Sallan nan idan ana yi, lokacin sallah yayi, maza ka tafi masallaci, alamar mahabba Annabi ta shiga zuciyarka. Samari wanda dattijan nan biyu suke tare da kai, mahaifiyarka da mahaifinka, kana son ka samu sirrin shugaba, je kai musu hidima, kar ka yi wasa, kai ta musu hidima. Akwai mashhadi na sirrin manzo Allah tare da su. Ƴan uwanka ka girmama su, kar a soma jin kai mai tashi hankali ne. Yawwa, saboda haka da wannan zaka samu dukkan wani arziki. Saboda haka lallai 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 yan uwa, farin ciki ya tabbata a gare mu. Ina fatan alkhairi a gare mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi.